Ala ashrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Mutane suna ta tambayan mafarkin jahannama. Muhammad Abdulgani Annabulisi a cikin tafsir a cikin littafinsa Tadiru yana magana a cikin harful mimi babi dai harful jimi babi dai jahannama kuma ya ga ya shige ta, zai aikata wani babban saƙo ne, ko dai ya kisan kai, ko ya zina, ko ya sha giya, wani aiki da za a iya yin haddi a kansa. Duk wanda ya ga cewa ya ga jahannama ko ya gan shi a cikin jahannama ko ya ga ya fita daga cikin jahannama, to lallai in ya ga ya fita daga cikin jahannama zai fita daga kurkuku ne, yana kurkuku. In yana cikin wani baƙin ciki zai fita. In ko gani ya shiga, to lallai hakika zai aikata wasu manya-manyan ayyuka da su sabbaban masa faɗawa cikin baƙin ciki na duniya. Duk wanda ya ga gashi ya yi kusa da jahannama amma bai shiga ba, to zai shiga cikin tsanani da ainihin jarrabawa ta ɓangaren sarakuna, wanda ba zai samu tsallakewa daga wannan bala'i ba har sai ya je kurkuku, zai wulaƙanta kuma a rayuwarsa, kuma sannan zai ci gaba da aikata alfasha ko da bayan ya fito. Sannan ana mashi gargaɗi ne da ya kiyaye daga abin da ya same shi a nan gaba, ya dawo ya gyara ayyukansa, Allah ya karɓe shi ya kiyaye shi daga faɗawa bala'i. Idan kuma ya ga ya shiga jahannama kuma ya ga ya fita, to insha Allah zai daina wasu manya-manyan ayyuka da yake wanda ko da ya ɗauke su ba wani aiki ba ne na saɓo, to wajen Allah aiki ne babba na saɓo. Wa tahsibunahu hayyinan wa huwa indallahi azim. Kuna zaton wani aikin watan baya da wani girma ko ɗan ƙarami ne ko wulaƙantacce ne, ma'ana kun wulaƙanta girman darajarsa, amma wajen Allah babba ne. Da haka in mutum ya ga ya fita daga cikin jahannama, lallai zai fita daga, ma'ana zai daina wasu manya-manyan zunubai da yake yi. Sannan aka ce zunuban wanda za su iya wajabta mai shiga wuta, kuma wanda za su iya sa mutum ya manta da dokokin Allah. Wanda ya ga ya shiga jahannama kuma ya ga ya cire takobi a cikin jahannama, to lallai yana yin zantuttuka da na alfasha, abubuwan da suke munkar ne ba a san su. Wallahu a'lam.